Da ya kira ni a Kano sai ke cewa, "Malam Adamu Jaja, kai wani lakca a wata 7 da ya wuce, a lakcan zan iya quoting, ka ce shugabannin ƙasarmu ba ta mu suke yi ba." Dama ai Najeriya game of interest ne. Ka gane menene suke so, ba abin ba menene talaka ke so ba.
Jari hujja ne.
Yawwa.
Capitalism.
Capitalism. Shike da sai ce mun, kaga jihar mu ta Kano, eh, wannan bawan Allah, ni ba ina siyasa bane, ina quoting abin da ɗan Kano ya faɗi.
Hiran da kuka yi ne ya.
Ya ce wannan bawan Allah ya ɗauko wasu abubuwa wanda talakawa, laymans, talakawa, kowa in yana Kano ya san an ɗauko abun da lalle zai tafi direct to talaka. Ya ce to amma saboda ita sama ko kuma menene ba interest ɗinta talaka ba, a ga abin da take so shine suke so su yi abin da suka ga dama.
Ba abin da take so kenan ba.
Ya ce wannan magana naka gaskiya ne. Sai ya ce ai mukan yi references da wannan ne saboda kai da ka samu wannan opportunity ɗin shiga Web3 ɗin nan, ka san wai wani challenges ka fito.
Gaskiya ne.
To duk wanda nake gaya maka ba cikin wannan cycle ɗin ba, sunan shi bawa indirectly. Magana yana da faɗi, amma bari mu ɗan matsa gaba. Abin da yake faruwa man Salisu, saboda outdated brain na shugabanni da muke da shi, to duk abin da ya zo na zamani, maimakon ita ƙasan ta dinga tafiya da wannan, sai ya zama ita ba ma ta san ina aka dosa ba. Sai abin ya zo ya ci ya cinye ku, sai few of the private su ne za su kasance su yi standing su kawo, sai ga ana magana. Yanzu kaga wai ana ta kulle gidajen mai a jihar Katsina ɗin nan. Abin da zai baka Abin da zai baka dariya shine mu yan Web3 mun san cewa tuni an riga an yi motoci ma millions solar.
Abin sai baka mamaki. Ba sa buƙatar mai.
Ka gane, an yi gidajen mai na solar wanda kawai in ka zo dala 15 za ka bayar a yi maka A yi plugging ya caji, za ka yi tafiya 400 kilometers.
Ai plugging. Ƙwarai kuwa.
Ku kun zo nawa kuna rufe gidan mai.
To.
Ka fahimce ni?
Sai abu ma sai ya baka dariya.
Sai abin wato mu kawai, ka gane, idan muna cikin Najeriya kawai abin da yake faruwa, muna ganin muna wani very small village ne, wanda kuma very wonderful small village wanda ba ma su san ina ake ciki. So in fact, Salisu, kan cika ka da wannan introduction ne saboda masu jin su gane menene ake magana.
Da shimfiɗa muke kafin mu shiga cikin
So a ɗan ilimin da Allah ya bamu da hasashe da hango abubuwan da zai faru. Na farko dai, ita Pi, ko mutum ya ce mahaukata ko waye-waye da sauransu, ba zai gane shi ne mahaukacin ba sai lokacin da abin ya tabbata. Wato sun yi ilimi, sun yi amfani da ilimi guda uku na musulunci. Wanda wannan ilimin guda uku shine ya sa musulunci ya dominating ɗin duniya.
Ba musu shi.
Ka fahimce ni?
No.
To da suka zo, dala ita ce take world legal tender. Duk duniya ana amfani da dala, an yadda kuɗi ne. To sai suke so su yi replacing ɗin dala da wani digital currency na wancan canjin ƙarnin da ake so a yi. Sai suka duba, to ya za a iya karɓi duka duniya? Sai suka shiga Ƙur'ani da hadisi. Na farko sai suka ce to in ana so a yi achieving ɗin wannan abun, sai an yi amfani da formulas guda uku. Na farko shine faith. Annabi ya yi shekara 10 a Makka, abin da yake so kawai ɗan adam ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Shine faith.
Faith. Waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shekara 10 nan ba su yi sallah ba su yi azumi ba, suna aljanna sun mutu. Suka ce don haka ya zama da cewa duk wani pioneer a duniya ya yarda da wannan kuɗi ne. Kaga faith kenan.
Faith ya shigo.
Sai suka ce to kuma ai a Ƙur'ani an ce al-muslimu akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sai suka zara wannan, suka ce to a cusa ma pioneers kawai da na kaga pioneers kaga kai, welcome my friend, sai ga kaman wato Because of Pi.
Yanzu ba Katsina muka haɗu ba. Mun san Talba ne? Wanda muka haɗu da su duka mun san su ne?
Ka san Pi.
Amma Pi ya haɗa mu.
Wanda ka gaya min cewa a da'ira ta duniyar musulunci yanzu wannan abin da muka yi a nan ya rauni. A ce kai wani ɗan uwanka saboda kawai musulmi ne, Ka je ka ba da kuɗinka da lokacinka da waye, kai program, ka ba shi kyauta kawai, baka san shi ba, sunan shi musulmi. Zai yi?
Ina. Ba ma yi.
Haka ba zai yi ba me.
Kaga sai suka ɗauko karantarwar ta musulunci.
Sai suka baka.
Sai suka
Suka gashi yanzu we are at the present practical issues.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka bane?
Wannan haka yake.
Fine. Sai na uku, sai suka ce to shikenan, abin da Qur'ani ya ce shine ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai suka cire inna akramakum indallahi atqakum, sai suka cire wannan. Sai suka ce ai musulunci ya ce ku ya kai ɗan 'yan adam, bai ce ya ayyuhal musulmi, ya ayyuhal lazina amanu, a musu nasu ya ce.
General kawai yana.
Eh, ce ku ɗan adam mun halicce ku daga mace da namiji, mun sa ku ƙabilu ƙabilu da kala kala, ba don wani abu ne, lita'arafu, saboda ku san kanku. Ka gane?
San junanku.
Eh, amma a duniyan addini sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, amma wanda ya fi a wajena ba ruwan shi da color, waye waye, wanda ya fi tsoro na ni shine na, haka Allah ya ce.
A ƙarshen aya kenan. Insha Allah.
Ko haka ne?
Wannan haka yake.
To su da suka tashi sai suka ce to idan ana so wannan kuɗin ya karɓa a duniya, mu cire racism, mu cire tribalism, mu cire politics, mu cire religion, mu cire regionalism, kawai a ce na kowa da kowa ne.
Na kowa da kowa ne. Don su cimma manufarsu.
Sannan na uku, na huɗu, barin ƙara maka, sai suka ce to a yi amfani da philanthropics, philanthropical idea irin na musulunci. Har yanzu ka lura da kyau, ba ilimin da ya dominating ɗin duniya kyauta sai na musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ana so a isar da Qur'ani ya je ko ina, sai Annabi ya ce khairukum man allama alqur'ana wa allamahu.
Allahu akbar.
Annabi ya ce mafi alherin ku shine wanda ya karanci Qur'ani sannan kuma ya koyar. Ladan shi fi dunya hasana fil akhirati hasana. Don haka a wannan site ɗin ko ka ba da sadakan Qur'ani ko waye, a'a, Annabi sai yake nuna cewa la to ai ba duniya ba za ta ɗauki ladan da za a baka ba, don haka bari sai an je can.
Yan je.
Wancan faith ɗin da waye, sai zuciya ta yarda. Har yanzu a duniyar Hausa kyauta ake koyar da Qur'ani.
Sosai.
Ko ba haka bane?
Sosai.
Don haka in kana neman, shi yasa zaka duba duk duniya musulmi in zai karatun sallah da Qur'ani zai karanta, saboda an koya mishi kyauta.
Haka sosai.
Amma yanzu gashi ana ta kukan secondary school karatu ya lalace, waye ya lalace, amma Qur'ani sai dai musulmi ya ce bai san fassarar ba, amma dai zai karanta.
Zai karanta. Ƙwarai.
Fatiha dai da sura zai karanta.
Sosai.
To ka ji sirrin Annabi ne, sai ya ce a isar da saƙon kyauta, ladan ku yana wajen Allah. Su ma da suka tashi
Sai suka ce ai mining.
Sai suka ce a yi mining kyauta, kuma ka gayyato wani ma kyauta.
To kaga sun ɗauko wancan ilimin.
Sun ɗauko wancan ilimin.
Kuma suka Wannan haka yake.
Ka fahimce ni? So da muka comparing ɗin wannan abu, muka duba muka ga gwamnatinmu is dead. Matacciyar gwamnati ne, masu kuɗinmu capitalism ne. Junanmu an raba mu ɓangaren addini, ɓangaren siyasa, ɓangaren kaza, uwa ɗaya uba ɗaya, zai ga ana dambe akan addini, akan wani malami wanda ba yana duka, ina challenge ɗin duka ɓangaren addinan namu duka. Ko Aƙidun kai.
Aƙidun dai. Tunda addini ɗaya ne, al-Islam.
Al-Islam. Aƙidun duka kowane malami yana fighting ne akan aƙidarsa. In ka taɓa aƙidan shi za ku yi ta rigima.
Sosai.
Amma da za su zo su haɗu duka su yi fighting akan musulunci, al-Islam. Ka gane?
Wannan shi.
Bambance bambancen ku ƙyale sun an zo wajen musulunci ku yi ta. To da shi kaga an zauna a kowanne kujeran da yake yana jin tsoron kar a zo a samu matsala wane ya fi shi jama'a.
Shine, Allah gaskiya ne.
This is binciken da na yake.
Ai it's obvious ai.
So don haka wannan formulas ɗin da suka yi amfani da shi, amma ka san manufar? Ba wai kawai a canza kuɗi ba. Manufar Amurka shine ta ci gaba da mallakan duniya. Sannan kuma za su kawo abin da ake cewa one world new order.
To ai kana kan hanya. Dalili ko shine ba wanda bai son kuɗi kuma ba wanda bai amfani da kuɗi. To kaga still in ana amfani da kuɗin nasu, ai sun indirect or directly sun mallaki duniya.
Sannan kuma da suka tashi, saboda ɗan banzan wayo na Amurka wanda suna amfani da addinin ka ne.
Sosai.
Ka gane?
Ƙur'ani, ko mutum ya yadda ko kai yadda, da shi suke amfani.
Sosai. Wanda suka je can ai sun gani, wanda kuma suka Ƙwarai kuwa.
Ka gani? Ilimin da ke ciki shi ne suke yin shi practical.
Motto ɗinsu fa ko abu na ɗinsu shine "In God we trust." Da Allah muka dogara. Wanda ya sani ya san abu na ɗin America kenan. Da Allah muka dogara.
To, ka gani, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
To kaga da Allah muka dogara. Kowa ya riga ya sani shine abu na ɗin America.
Kana ji na?
Sani, eh.
Su da haka a ƙarƙashin haka sai suka ce to shikenan. Da suka ƙirƙiro wannan abun, sai suka ɓoye, saboda Annabi ya ce alharbu khuda, wato yaƙi ɗan Ɗan zamba ne.
ɗan zamba ne.
Shikenan, sai suka ɓoye, sai suka turo su Nicholas. Ai mutane suna wani abun nan, duk duniya yanzu ba abin da ya kai blockchain tsada.
Sosai.
Ka gani? Da haka idan Nicholas yana da ilimin blockchain ɗin, waye sponsoring ɗin project ɗin? Ka duba ka ga Sidra kafin mu kai, duk ƙarfin tattalin arziki, ka san Larabawa sun fi Turawa kuɗi.
So ai ba za ka mana
Duk tattalin ƙarfin arzikinsu da waye-waye, me yasa kullum sai da ya fito ya ce kullum attacking ɗinsu ake? Amma me yasa duk wanda yake Pi ba a taɓa 24 hours Pi bai shiga ba? Ko an taɓa?
A babu.
Tsabagen technology da kuɗin da ake duk inda za a samu matsala sun bi sun toshe, ana zuba kuɗi na gina technology.
sosai.
So da haka a ƙarƙashin haka sai kasance cewa kuma sai suka yi backing ɗin shi da utilities. Menene utilities? Tunda in kana so kuɗinka ya karɓu, shine idan ka ƙirƙiro kuɗi, sai ka ƙirƙiro abin da za a siya da kuɗin. Sai ka ce duk wanda yake da wannan irin kuɗin nawa ya zo, zan ba shi kaza.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
To ɗan adam kuma, ɗan adam ɗan san banza.
Ina.
Ya mai
Ƙwarai kuwa, a guje ba.
Sai suka gayyato, in baka manta ba, ina jin shekara ɗaya ko da rabi, sun gayyato shugaban China, sun yi closed door meeting.